Na tabbatar lokacin da za su yi aure sun je sun yi gwajin jini genotype. Aka ba su result ɗin cewa Adamu AS ne, ita ma AS ne, suka amince a haka za su yi auren. Da har abin ya cira an ce a haƙura, suka yi alƙawarin cewa za su iya zama a haka. Allah ya ƙaddara aka yi auren nan. Yanzu gashi Allah ya ƙaddara zaman ya kawo ƙarshe. Allah ina roƙonka kowa ya yi haƙuri, kowa ya haƙuri. Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Ba maganan hayaniya ba ne, ba maganan surutu ba ne, ba maganan wani, ba wani cin amana, ba wani cin ƙarzafi, ba wani abu. Kowa da Adamu da Maimuna duk suna ƙaunar junansu. Allah haka ya ƙaddara musu. Wannan ba sabon abu ba ne. Yauwa, ba sabon abu ba ne. Ana yi, akwai wanda ma sai sun haihu sai a raba auren. Dan Allah kowa ya haƙuri, haka Allah ya ƙaddara.
Kowanne ɗan adam gun Allah da jarabtarsa, amma waɗansu sun dame ni. An ce Zango ya cika aure yana sakin mata don kawai yana zamani. Sun manta cewa mai ɗaki shi ya san wurin da ke zuba gidansa fanni fanni.
To shi gaskiya dai wanga abin dai shi dai to kawai dai sai dai mu ce dai Allah sa haka shi ya fi zama alkhairi. Amma shi ma mai gidan Adamu ya aka yi wanga abin hakan ga aka yi aure kuma tsakanin da Allah ya san da wanga, an san da wanga matsala, kuma ba a yi gwaji ba tun kafin aure, sai bayan aure a ce za a zo a yi gwaji kuma yanzu. Tsakani da Allah wannan shi ma ya sani, wannan na kamar dai Allah ne ya riga ya kaddarta, amma ya wanga abin kamar ya yi ne ya ƙara ɓata ma kanshi suna dai ne da gaskiya ya sani kamata ya kuskure dai ne dai kawai an riga an yi. Allah dai ya kyauta.
Hajiya, akwai abin da ake cewa an yi auren ne ba tare da tantance jini ba, wato kisa akwai abin da ake za a yi aure akan duba lafiya, a duba genotype na jini da wani abubuwa da ake. Me yasa ba ku yi wannan gwajin baka ba auren? Tunda wasu na cewa ya aka yi auren ba a yi je an gwada ba.
Wannan laifi na ne, ni uwarsu.
Na'am.
Biyayyarsu da bin umarninsu shi jawo aka yi wannan abu.
Na'am.
Domin lokacin da aka je ya faɗi nasa, ita ma ta faɗi nata. Ni ba sai ta gana rubuta tura wannan dan kanan kai auren nan ne ban tsara su da Allah.
Inna lillahi.
Lokacin da aka yi namu auren, ai ba mutum wani aka yi wa, ba wanda aka yi wa. Na tabbatar take da faɗa. Dan da har ya janye ya ce ya haƙura. Ita ma ta ce ta haƙura saboda tsoron kar wani abu ya fita. To sai na ga wani abu ya faru, ita na ta sana ce ana ga wasu kila. To mu duk wannan Allah ne. Sai mun ce mu lokacin da aka yi namu auren mun aiki wani test. Na ce ni ba abu ɗaya nake tsoro a duniya na ciwon ƙanjamau.
Shine matsala kuma.
Amma ni wannan gaba ɗaya ni wannan abin ni ban na ba da shi ba, ruwana da shi.
Na da nake cewa ne ba, amma zamani ya zo da haka a cewa wani ɗaura auren ma ba a ɗaurawa sai an kawo wani takarda ya gwada limamin ɗaurawar.
Eh, to su ba lokacin kuma so ita ne mana gaskiya, duk abin da ce to za ta yi min aiki da shi, ba ta min musu.
Allahu akbar kabira.
Shi ma ko Adamu sai Allah ya haɗa inda ka san jini na. Shi ma ko sai mun biyayya.
Allah sarki.
To har Allah isa kuma aka zo aka yi wannan aure a cikin ladabi da biyayya ni da suka min wallahi. Kuma na je da imun ya mun biyayyan nan, kuma ni har gobe na ga mutunta da i, kuma har yanzu ina ƙaunarsa, ina ganin mutuncinsa, ina ganin kimarsa.
Na'am.
Wannan abu wani Allah ne, Allah ne riga kulla za a yi haka. Ka san shi aure fa kamar mutuwa ne.
To
idan Allah ya zai mutu, aure zai mutu.
Hajiya, an ga voice din Maimuna ta fitar da abin nan, a nan bai shi fara fitar da rubutu ba, ita fara fitar da cewa miji ya sake ta. Garin ya aka yi ta wannan magana har magana ta yi irin wannan ta yi aman fitowa a gari a social media da sauransu cewa mijina ya sake ni, sai dai ku mana addu'a zabi. Garin ya aka yi aka sa wannan magana da wata yi?
Wallahi gwamma ja sharri aka yi mata, ka san Allah ba da wutar hata ba. Haka kawai irin za a yi mata jeje ɗin nan. An mu da mun ga yarinyar sai mun kama ta, wallahi sai mun kotu da ita. Jeje ka san yanzu har yanzu akwai ɗan kaɗan da kuruciya tare da ita.
Kwarai da gaske, no take.
Wai jeje za a yi mata sai ce ba sai ba ta rufi. Sai ta fito ta faɗa ba ta san da ɗan ta za a yi ba.
Ba san murya dukiya bace murya ta a lokacin da murya da murya ta ai dukiya.
Wallahi wallahi tallahi ai abin ya kona mu, abin da ba ta mana daga baki kai kenan. Gwamma da ba ya maka. Sai ta auren Adamu ni bai ɓata min rai kamar wannan muryar da wannan sinane yan jaridar ta fita da ita ba.
Eh, jarida ce?
Oho, ni ba san ko wace ce to ta wannan jarida mun na mana tun daga sina ta fita da muryar ta waje ta cuta min ya.
Gaskiya ne.
Dan zage ta ko a gaban waye zan iya zage wannan yari.
Allah zai saka, akwai kotun Ubangiji ma kuma gaskiya ma kotun tunda ina
Allah ya saka mai mana saboda ta sa mai mana kukan da ba ta taɓa mu a rayuwar duniya ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta yi kuka, ta yi kuka kamar ta fita. Abin yi mata ciwo.
Wani hasashen masu wata majiya mai tushe da ana cewa shi kansa Adamun in bata faɗa ba da ba zai faɗa a duniya ba. Faɗar da aka ta faɗa kunnanta ne shi yasa saboda kan abin ya zo itar a gari haka, to sai nuna cewa ba fa matsala suka samu da matarsa ba. Da shi ita ɗin nan wannan matsalar ce ta sa aka haƙura. Amma bai niyyar fitar da wannan saƙon muryar rubutunsa a social media ba. Shin gaskiya ne wannan maganar ke Hajiya?
Allah sarki bawan Allah. Allah sarki, ka san Adamu yana ƙaunar Maimuna, ko da aka saki nan ina son ta, ita ma ko tana son sa.
Ai dole.
Tana son sa, mu kuma muna son sa, kawai ta kadara shi ta gifta wanda ba mu da yadda za mu yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai ta yi kuwa haka din ne, to ni na so. An kai an yi mutane mutane mutane, Allah ya kyauta, Allah ya shirya.
Hajiya, mun ga hoto gurin ɗebe kayayyaki, me yasa aka yi hoto a gurin ɗauke kayan nan? Ƴan uwan wanda suka wata kowa suka wannan hoton ɗebe kaya dan tonan asiri kuna da kuka a wannan ɓangaren da ake ɗebe kaya.
Ina wannan yaran da aka kira su da wa a kurkura. A cikin sai wani ya laɓe. An ka kula wata ma ai ba iPhone ba wani babbar waya ba ce, waya ce ta yan jagaliya.
Eh, ta yan jagaliya ƙwarai da gaske.
Eh, sai ya laɓe yaron. Allah ya sa sai Rabi ta farga. Ta ce kai akwai wata ƴata. Da suka je ɗiban ruwan tare.
Eh, kayan da
Suka je kwaso kayan nan tare. Sai ta hango shi gudu. Ta ce kai da maka hoto mata aure ne fa mu. Da kake mana bidiyo ne.
Kai ji sa ƙwarai.
Ya to sai katse. Wallahi gwamnati kafin su dawo garin nan da kaya hoto ya biyo ya zo Kano.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai wannan yara suma sun cuce mu, sun cuce mu, Allah ya saka mana.
Na'am, yo Allah na.
Allah ya saka mana, Allah shi zai mana shari'a da wa'annan mutanen guda biyu, da wannan wata ɗauki murya ya ta fitar da ita waje. Da waɗanda suka ɗauki kayan yarinya suka zo da suka fitar da waje. Ubangiji Allah shi zai saka mana. Kuma Allah sai ya saka Adamu, kuma sai Allah ya saka mana.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Wani kira ake wa sunan masoya guda biyu haka da shi Adamun da ita yarinya ya tamu Maimuna?
Allah sarki, to ni dai abin da zan ce musu, idan Allah ya yi da rabon komawa aure, Allah aure na Allah daman can Allah ne ya haɗa su muka haɗa su ba. Idan kuma Allah bai yi komawar su ba, to Ubangiji Allah ya zaɓa musu mafificin alheri.
Amin ya rabbul alamin.
Allah ya bashi mata ta gari wacce za ta riƙe shi, ta riƙe iyayensa, riƙe iyayensa.
Amin ya.
Ita ma kuma Allah ya ba ta miji na gari wanda zai riƙe ta, ya kula da jure halayenta, jure wahalar ta, kula da lafiyar ta, cinta da shanta da komai nata. Kaga gidan Adamu ko? Kaga ba yunwa.
Na'am.
Kaga ba kishirwa.
Gaskiya ne.
Kaga ba rashin sutura gidan Adamu, naje na gani.
Na'am.
Yana da yadda tsakanin Allah kuma yana son matarsa. Ni da wallahi ba abin da zuwa na gidan Adamu.
Allahu akbar kabira.
Yana mutunta ni, yana karrama ni. Da mutunci da kuma ya fito nan zai fito zo falanta. Ai mu zauna da shi ayi wasa inda ka akwai dariya. Ayi wasa ayi dariya.
Kwarai da gaske.
Ka san bai da girman kai.
A'a, ba shi da Adamu ai na shekara nawa tare ake tare da shi. Kowa Maimuna ma ana tare da shi, ko tun kan aure Maimuna ma ai duk tare ake da shi. Aka gurmaya ai abokin gurmaya ne.
To Ubangiji Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi a tsakanin su.
Amin ya rabbi.
Allah ya raba mana sharrin mikiya.
Amin. Don ku akwai
Allah ya raba mana sharrin shedan.
Akwai masu cewa wai wata aljana da iya waƙa mamaye ɗin nan ita take hana shi aure. Ashe kace duk ƙarya ne ashe wannan abin da suke faɗa cewa.
Kana rabu da su munafukai, ƙarya suke masu. Ba shi da wata aljana, lafiyarsa kalau kala rana sharri.
Na'am.
Ƙarya suke masa, lafiyarsa kalau. Ga aljana zai ringa fita ina zuwa nan je na je nan. Ƙarya suke masa wallahi, ba shi wata aljana wallahi. Lafiya lau yake wallahi, bawan Allah ne Adamu.